أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa maza, a yau ma na sake dawowa da wata fa'ida wacce take magance matsala ta rashin daɗewa yayin kusantar iyali da kuma rashin iya maimaitawa fiye da sau ɗaya a dare. Wannan matsala, matsala ce da ta jima tana ci wa wasu maza tuwo a ƙwarya. Matsala ta rashin jimawa da kuma rashin iya maimaitawa. Mutum ba zai iya saduwa da iyali fiye da sau biyu ko sau uku a dare ba, kuma ko da ya yi sau ɗayan ma za ka ga ba zai wuce minti 2 ba, wani minti 1, wani kamar zakara, wani ma bai kai zakaran ba, wani ma kafin ma ya shiga cikin iyalinsa ya kawo, wani kuma idan ya shiga ba zai wuce minti 1 ba za ka ga ya kawo. To wannan matsala ba ƙaramar matsala ba ce ba, kuma tana tattare da wasu illoli da kuma cutarwa tsakanin zamantakewa ta aure, kuma tana zama barazana da kuma jawo mutuwar aurarraki da dama, musamman a wannan lokaci da muke ciki. To don haka ga wata fa'ida ga waɗanda suke fama da irin wannan matsala, su jarraba ta, insha Allahu za su samu biyan buƙata. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda biyu. Da farko akwai na'ana'a, na'ana'a ɗanya, ana ce da shi mint leaves a Turanci. Sannan abu na biyu shi ne lemon tsami. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da ake buƙata. Da farko za ka samo na'ana'a kamar yadda ana sai da ita ɗanya. In ka samo kamar ta naira 50, za a wanke, sai a sa wuƙa a ɗan yanka ta, sannan a samo ruwa kimanin kofi 2 ƙanana, sai a zuba a kan wannan na'ana'a, sannan a ɗora bisa wuta, za a tafasa sosai sai ruwa ya dawo kofi 1, sannan a sauke, a zuba, a tace shi, a zuba shi a cikin kofi. Sannan a kawo lemon tsami guda ɗaya a raba biyu, sai a matsa rabi a cikin wannan ruwan na'ana'a da aka tafasa, sannan mai gida ya sha wannan haɗi minti 15 kafin ya je ga iyalinsa. Za a riƙa maimaita haka tsawon sati ɗaya. To insha Allahu, muddin kai tsawon sati ɗaya kana amfani da wannan fa'ida, za ka samu sauyi sosai da sosai, kuma za a samu waraka daga wannan matsala insha Allah. Allah ya sa mu dace. Sannan insha Allah akwai wata fa'ida ita ma ta gyaran gida ce, wacce zan yi bayani a bidiyo na gaba. Saboda haka domin samun wannan fa'ida, ku yi subscribe na wannan tasha tamu, ku danna ƙararrawa, domin hakan zai ba ku sanarwa a duk lokacin da aka ɗora wannan bayani. Wanda yake da tambaya game da wannan fa'ida ko ƙarin bayani, zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.